Ku ji rahotannin da muke tafe da su, ga kanin labaran duniya.
To Mahmud, an kashe mutane shida, ciki har da wani babban jami'in karamar hukuma a kan iyakar Sudan da Sudan ta Kudu. Isra'ila da Hamas sun sake fafatawa yau Litini, inda Isra'ilar ke ikirarin kashe wani babban kwamandan Hamas. Sannan a Japan an yi girgizar ƙasa mai ƙarfin 7.6 a ma'auni a yankunan da ke gabar yamma.
To, kanin labaran duniya kenan. To, a cikin shirin namu za ku ji ƙarin bayani kan jawabin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi na sabuwar shekara.
Jawabin na shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taɓo fannoni daban-daban akan al'amarin mulki na Najeriya, da irin alkawarin da ya yi, da irin matakan da ya fara ɗauka na tabbatar da cewa ya biya bukatun 'yan Najeriya kuma ya cika 'yan alkawarin da ya yi.
Dangane da jawabin na shugaban na Najeriya, za ku ji abin da masana ke cewa kan tattalin arzikin ƙasar.
Tattalin arzikin na Najeriya ya shiga mawuyacin hali, kuma dalilai da yawa suka jawo wannan matsalan. Idan ka duba na farko.
Idan aka biyo mu a cikin shirin za a ji ƙarin bayani. Sannan muna kuma tafe da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril zai gabatar, da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana ta hanyar imel. Amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an shiga sabuwar shekara lafiya, ga labaran. An kashe wasu mutane shida, ciki har da wani babban jami'in karamar hukuma, a wani harin kwantan bauna da wasu 'yan bindiga suka kai a yankin Abyei, wanda Sudan da kudancin Sudan kowace ke ikirarin nata ne, a cewar jami'an yankin. Yankin mai arzikin man fetur kan fuskanci tashe-tashen hankula loto-loto, inda ɓangarorin kabilar Dinka da ke gaba da juna, wato da Ungot Dinka da ke Abyei da kuma Tuk Dinka da ke makwabciyar jiha ta Warrap a kudancin Sudan, waɗanda ke rikici kan iyaka. An kai hari ma mataimakin babban shugaban Abyei Nun Den da tawagarsa a kan hanyar Abyei zuwa Anit lokacin da suke dawowa daga wata ziyarar aiki da suka kai karamar hukumar Rumamer, inda suka yi shagulgulan sabuwar shekara, a cewar jami'an gwamnati. Mayakan Hamas da ke zirin Gaza sun yi ta cilla rokoki kan Isra'ila yau Litini, wanda don haka na'urorin gargaɗin harin jirgin sama suka yi ta ƙara a faɗin Isra'ilar. Ba a samu rahoton waɗanda harin ya ritsa da su ko kuma wata ɓarna ba sanadiyar harba rokokin, waɗanda Hamas ke ci gaba da amfani da su wajen auna Isra'ila, yayin da sojojin Isra'ila ke ta kai samame da zummar kawar da Hamas daga Gaza. Isra'ila ta ci gaba da ɗaukar matakin soja a Gaza a yau ɗin da Litini, daga ta ƙasa da kuma sama, ciki har da wani harin jirgin sama wanda Isra'ila ta ce ya hallaka wani babban kwamandan Hamas, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suka jagoranci mayaƙan da suka kai hare-hare a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Rundunar sojin Isra'ilar ta ce sunan kwamandan Adel Mesma, kuma ya ci gaba da jagorantar mayaƙan Hamas wajen fafatawa da Isra'ila kuma bayan da Isra'ilar ta kaddamar da harin martani. Hukumomi a Japan sun yi kira ga mutane da su ƙaurace ma wuraren da ke gaba a yammacin ƙasar bayan da wata babbar girgizar ƙasa ta auku yau Litini, ta janyo fargabar yiwuwar fuskantar ambaliyar tsunami. Girgizar ƙasar mai ƙarfin kimanin 7.6 a ma'auni ta auku daura da gabar Ishikawa, sannan har sau 20 aka ji hucinta bayan 'yan sa'o'i. Akasarin hucin sun kai maki 5 a ma'auni. Hukumar nazarin ƙarƙashin ƙasa ta Japan ta yada gargaɗin yiwuwar aukuwar ambaliyar tsunami a yankunan Ishikawa, Niigata da Toyama.
To, nan gaba kaɗan Ibrahim zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu bari mu duba wannan rahoto na farko. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabin sabon shekara ga 'yan ƙasa a yau da safe, inda ya bayyana nasarorin da ya samu tun da aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu, da kuma alkawuran da ya yi na kawo canji da inganta rayuwar al'umma. Wakilinmu a Abuja Umar Faruk Musa ya saurari jawabin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jawabin na shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taɓo fannoni daban-daban akan al'amarin mulki na Najeriya, da irin alkawarin da ya yi, da irin matakan da ya fara ɗauka Na tabbatar da cewa ya biya bukatun 'yan Najeriya kuma ya cika 'yan alkawuran da ya yi. A jawabin ya bayyana cewa lalle ya san matakan da ya ɗauka waɗansu muhimmai guda biyu ba ƙananan matakai ba ne waɗanda suka kawo kunci da wahaloli ga 'yan Najeriya. Amma fa ya ce irin 'yan lalurori ɗin ba masu ɗorewa ba ne ko ma daɗewa. Magana ce ta janye tallafin man fetur wanda ya kawo hawa farashi da kuma kawo cece kuce a cikin Najeriya, da kuma hana kasuwar shinko daban-daban wadda ake amfani da ita wurin yaudara ko kuma almundahana akan al'amuran da suka shafi kuɗaɗen waje. Shugaba Tinubu ya ce idan ba ya rushe wannan tallafin man fetur da kuma hana kasuwar shinko ta canjin kuɗaɗen ƙetare ba, to wannan zai iya durƙusar da tattalin arzikin Najeriya kuma ya haddasa wahalolin da ba za a iya kiyasta su ba a ciki. A yanzu ya ce akwai alkawura guda biyar wanda su ne 'yan Najeriya, kuma ya fara ɗaukar matakan cikawa. Maganar samar da wutar lantarki ba tare da matsala ba a kowane ɓangare na Najeriya, tabbatar da an bunƙasa matatun mai na cikin gida manya da ƙanana da kuma daidaita farashin saka mai dai kamata, tabbatar da cewa an inganta hanyoyin da za su sanya a samu kuɗaɗen waje su shigo a cikin Najeriya wanda zai bunƙasa arzikin ƙasa. Na biyar, wanda shine kuma na ƙarshe, ya ce tabbatar da cewar abubuwan da ya tsara a cikin kasafin kuɗi sun tabbata. Game da samar da abinci a cikin ƙasa, ga abin da shugaba Tinubu yake cewa.
We will step up our plan to cultivate 500,000 hectares of farmland.
Domin tabbatar da samun abinci mai yawa, samar da tsaro da kuma rangwame a farashi, za mu kaddamar da tsarin noma hekta 500,000 a gonaki a sassa daban-daban na Najeriya don noma masara, gero, alkama, shinkafa da sauran cimaka.
Under our National Wheat Development Program.
Dangane da sha'anin tsaro kuma, wanda dama ya daɗe yana haddabar 'yan Najeriya, musamman arewacin ƙasar, shugaban ƙasa ya ce:
Certainly, we have worked to free captives from abductors.
A asirce mun nasarar kuɓutar da mutane da yawa waɗanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Ko da yake ba za mu bugi ƙirji cewa mun warware matsalolin tsaro na Najeriya ba, amma mun taka rawa sosai a ƙoƙarin samar da tsaro ga zukatan 'yan Najeriya da gidajensu da garuruwansu da kuma akan tituna.
To ensure that we all have peace of mind in our homes.
Bayan maganar tsaro, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki lokacin shi ƙwarai da gaske wurin nuna ya san raɗaɗin da 'yan Najeriya ke fama da shi, musamman talakawa da sauran ma'aikata. Ya ce don haka ne aka ɗauki matakan da za su kawo rangwame a fannoni daban-daban na tallafawa talakawan Najeriya, sannan kuma ma'aikatan ƙasar su ma za su mora.
The most vulnerable and the working people shall not be neglected.
Ya ce saboda gwamnati na fatar kowa ya ji ana mulki na jin daɗi da walwala a cikin ƙasar Najeriya. Akan haka ne za mu fara aiwatar da sabon tsarin ƙara albashi ga ma'aikata a wannan shekara.
I took an oath to serve this country.
Yanzu 'yan ƙasa sun sa ido su ga ta yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu zai aiwatar da waɗannan ƙudurra ko manufofin da ya bayyana wa 'yan Najeriya, wanda zai bambanta da abubuwan da waɗansu shugabanni suka yi a baya a lokacin da suka yi jawabansu, amma aka wayi gari ba a gani a ƙas ba, wai an cewa kare ana buki a gidansu. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan rahoto da ya haɗa mana. Nan gaba kaɗan za mu kawo muku fashin bakin masana tattalin arziki. To yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
To Mahmud, jami'an gwamnatin Kenya sun ce sun kama mutane biyu game da kisan gillar da aka yi ma ɗan wasan guje-guje da tsalle-tsallen nan na ƙasar ta Kenya, Benjamin Kiplagat, wanda aka samu gawarsa a cikin wata mota da raunukan daba masa wuka da aka yi ta yi a bayan garin Eldoret na ƙasar ta Kenya. Kwamandan rundunar 'yan sandan yankin, Stephen Okal, ya gaya ma kafan labarai ta AAP cewa mutanen biyu 'yan wajejen shekaru 30 ne, kuma a ta bakinsa sanannun masu aikata manyan laifuka ne waɗanda sun sha tayar da hankulan mutane. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a kusa da Eldoret. Hasali ma an kama ɗaya daga cikinsu da wata wuƙa wadda 'yan sanda ke ganin an yi amfani da ita wajen kashe Kiplagat, abin da Okal ya gaya ma kafan labarai ta AAP kenan.
A ƙarshe, baƙin haure wajen 30,000 suka bi ta mashigar Channel zuwa Burtaniya daga sauran ƙasashen Turai a shekara ta 2023, wanda hakan ya gaza abin da aka saba gani a shekara da fiye da sulisi guda. To amma adadin bakin haure 29,437 da suka zo ta gabar kudu maso gabas shine na biyu a yawa tun bayan da aka fara tattara alƙaluma a hukumance a shekara ta 2018.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani batu da ya fi jan hankali a jawabin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ga 'yan Najeriya dangane da tsare-tsaren da gwamnatin sa take so ta aiwatar a wannan shekara shine batun tattalin arziki. Kuma dangane da haka, wakilinmu Babangida Jibril da ke Lagos ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, wanda ya fashin baki kan yadda yanayin tattalin arzikin Najeriya yake yayin da aka shiga sabuwar shekara ta 2024.
Tattalin arziki saman na Najeriya ya shiga mawuyacin hali, kuma dalilai da yawa suka jawo wannan matsalan. Idan ka duba, na farko, Najeriya ta na ɗaya daga cikin ƙasashe na duniya wanda yake tana da ƙarfin tattalin arziki, wato ma'ana za ga cewa tattalin arzikin ƙasan duniyan kusan haɗe yake saboda dangantaka na cinikayya. To za ka ga akwai lokacin 'yan shekarun baya kaɗan akwai wannan cutar ta COVID wadda ta zo ta hana harkokin na tattalin arziki, ta hana kasuwanci, aka kulle ƙasashe. Wannan ya jawo babban koma baya a tattalin arzikin ƙasashe, wanda Najeriya tana ɗaya daga ciki. Akwai kuma yaƙi da aka yi da na Ukraine da Rasha, shi ma ya ba da gudunmawa na wurin kawo koma baya, saboda da Ukraine ɗin da Rasha suna ɗaya daga cikin manyan ƙawaye na kasuwanci na Najeriya. Bayan haka kuma akwai Najeriya tattalin arzikinta ya shiga komada har sau biyu, wanda shi ma matsala ne a kamin ya farfado. To duk wayannan abubuwa sun jawo ma tattalin arzikin komada. Kuma sannan an samu kuma canji na gwamnati, wanda ka dubi irin siyasan da muke yi, duk da cewa dai jam'iyya guda ne, to amma za ga cewa manufofi yanzu babu manufofi na jam'iyya sai manufofi na ɗan takara. Duk wanda ya zama shugaba yana zuwa da manufofin shi ko a cikin jam'iyya guda ne. Kaga misali a baya bayan nan, duk da cewa duka jam'iyya ɗaya suke, an samu cire kuɗin tallafin mai, wanda yake kuma ka lura ƙasan tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya kuɗaɗen shiganta da kuma harkokinta ya ta'allaka ne ga man fetur. To wannan cire tallafin nan da aka yi ya sa farashin man fetur ya hau. Kuma idan ka duba za ga kusan komi da ake na tattalin arziki yana da dangantaka da man fetur. Kusan a dukkan al'amuranmu na yau da kullum na Najeriya ya shahi man fetur. Saboda haka idan kuɗin man fetur ya hau, zaka ga duk tsadan kayayyaki. To sannan kuma bayan haka nan an samu kuma wannan da aka ce daidaito, sabuwar gwamnatin da ta ce za ta yi daidaito na kuɗin musaya, shi ma ya karya darajar kuɗin ƙasan.
To dokta, kana ganin akwai alamun za a samu ci gaba ta fuskar tattalin arzikin Najeriya a wannan shekara da muke ciki?
To muna kyakkyawan zaton wannan shekara ta 2024 akwai hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai haɓaka, za a samu ci gaba ta wurare daban-daban, tattalin arzikin Najeriya zai yi gaba. Amma kuma ana sa ran cewa sai gwamnati ta yi wasu abubuwa masu muhimmanci. Babban abin da gwamnati ya kamata ta yi, kaga misali, ya kamata ta buɗe kofofi da zai taimaka ma haɓaka tattalin arzikin ƙasar, misali noma da kasuwanci. Kaga ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga cewa wayannan matatun mai din na Najeriya sun farfado saboda a samu sauƙin man fetur, wanda a baya muka ce yana da alaka da hauhawan farashin kayayyaki. Sannan kuma ya kamata a inganta hanyoyin sufuri, musamman harkan jirgin ƙasa.
Dr. Dauda Muhammad Kwantagora kenan a tattauna wasu da Babangida Jibril. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Yanzu kuma ga Babangida Jibril ya dawo da shirin ilimi.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa dagewa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam, shiri na farko a shekara ta 2024.